Kuma na in zauna garka in samu wanda ya taimaka mai in samu abinci.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwa Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata shi al'umma a shigo domin a taimake ta. A wannan baiwa Allah, duk wanda ya ganta zaune a kusan zai iya cewa lafiya lau take, ba ta da kowace irin matsala. Amma sai dai kash, ta samu matsala a hannunta na dama da kuma na hagu. A wata rana bayan ta ɗauko za ta shiga ɗakinta ta ɗauko wani abu tana sanwa, wanda ta faɗi nan ko da aka kai ta asibiti a hannunta da ƙafarta dukkansu sun samu matsala. Wanda an nemi a ci gaba da yi mata gashi a asibiti, amma saboda ba ta da hali kuma mijinta ba ta da halin za a ci gaba da mata gashin, wanda dole ta baro asibitin. Wanda sanadiyar haka ma yasa a mijinta ya juya mata baya, wanda dole tana da ƙanne waɗanda ko su sana'a kahinta suke yi, sun ka ɗauko ta sun ka dawo da ita a gidansu, wanda su kansu talakawa ne, talaka iyaka dai sukan ɗan yan mata ɗan abinci wani bi da za ta ci, kasancewar a su ma kansu talakawa ne ƙwarai. Wanda a kullum wannan baiwar Allah, duk da ba wasu shekaru gare ta da yawa ba, tunda shekarunta 43 ne, sai dai ta zo bakin ƙofar gidansu ta zauna, ta koma kusan mabaraciyar ƙarhi da yaji. Duk wata sana'a da ka yi domin a dogara da kai ba ta yi, mijinta ya riga ya juya mata baya. Dama ɗaya shi da taɓa haihuwa a duniya, a sauran duk sun mutu sai ƙwara guda, wanda kuma ko ita ko shi duka duka shekara ta 8 ko 9 a duniya. Wanda akan haka wannan baiwar Allah kusan kullum cikin kuka take akan wannan yanayi da take ciki, wanda ga ta ba shekaru gare ta ba, amma kuma ga yanayin da ta faɗa. Wanda haka ne yasa an ka isko a ofis an ka koka mana halin da take ciki, wanda bayan mun zo mun tabbatar da haka a mun kamata wannan bidiyo. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun ko al'umma kukan taimake su. To wannan baiwar Allah na ɗaya daga cikin su. Da ruwan da ga wannan bidiyo na so ya taimaki wannan baiwar Allah, kai tsaye na zuwa nan a Sabon Fege, gangaren 'Yan Kihi, domin ganin ta wani gidansu. Da zarar an ci gidan Alhaji Maharazu to za a gane shi. To a nan take rayuwa a cikin wani ɗaki za mu kira kusan in ce a kango, a wanda a nan take rayuwa, wanda ba wanda za ta yi, kasancewar mijinta ya riga ya juya mata baya saboda yanayin da take ciki. Mu taimaka domin ceto wannan baiwar Allah. Ga ruwan da wannan bidiyo sai taimaka na zuwa kai tsaye wannan gida domin ganin ta, ya kai ta asibiti domin ci gaba da kula da ta, ci gaba da rayuwa kamar kowa. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan wannan baiwar Allah, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a ko in ce kai tsaye zai iya kiran wannan lambar domin ƙarin bayani: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne domin ganin cewa an kai wannan baiwar Allah asibiti, a kai tsaye zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Union Bank, mai lambobi kamar haka: a 0226909782, bankin Union Bank ne a mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakkiyar zanta yadda mun kai da ta, tana kuka akan halin da take ciki. Me a cikakken sunanki?
Hawwa'u.
Shekarunki nawa?
43.
To ga ki an kawo mana koke akan halin da kike ciki. A wani hali kike ciki?
To ni yaro ne na kirawo shi, ni ce ya sawo man magi in sa ma miya. Daga nan sai ni ce kai, bari dai in shiga ɗaki in tai in kwanta. Wallahi ban san inda kaina yake ba.
Daga wannan abun?
Eh.
Daga wannan abun?
To sai aka kai ni
Faɗuwa kin kai ko kuma me ya faru?
To ni dai wallahi dai ni dai ga kwance dai na gani.
Faɗuwa kin kai kenan?
Eh, kwance dai na gane ni. Sai aka kai ni asibiti. Eh. Sai aka kai ni asibiti, sai wani maƙocinmu ya ce zai rinka taimaka man gashi.
Da kun ka je asibitin ci an kai gashi za a yi?
Eh, an ka ce gashi za a yi mini. To ana yi ana yi sai an ka bari. Sai mun ka yo gida.
A gashi an ka ce za a yi?
Eh, gashi an ka ce za a yi min.
To da an ka ci wancan gashin da an ka fara yi, kin fara samun sauƙi?
Eh, na fara ɗan jin dama, to babu kuɗi.
Ina mijin ki yake?
Mijina yana can Tudun Gwada.
A shi ke biyan kuɗin gashin da aka maki ko?
Wallahi a'a, ko 'yar biyar bai taɓa yi ba, bai ba da kuɗin magani ba ko 'yar biyar. Ƙannena ne su kai min wanga abin, kuma yanzu sun ce wallahi yanzu ba su da shi.
A nawa an ka fara gashin lokacin?
Sannan niya 2000.
Aka gashi duk guda?
Eh.
To da an ka fara gashin kin fara samun sauƙi?
Wallahi na fara ji, amma babu kuɗi.
Da ina da ina yanzu kike da matsala?
Hannu da ƙafa.
Yanzu duk ba ki iya, tun yaushe abin ya faru?
Shekara guda da wata 6.
Yanzu da faruwar abun?
Eh.
To shi mijinki wani ƙoƙari ya yi akan abun?
Eh.
Mijinki wani ƙoƙari ya yi domin ganin cewa?
Wallahi tallahi babu ƙoƙarin da ya yi. Ƙanina ne.
Ok, shi ya kai ki asibiti?
Wallahi shi ɗaya shi ya kai ni asibiti.
To yanzu a nan gidan mijinki ne ko kuma gidanku ne?
Gidanmu ne. Gidan ƙannena ma zan cewa.
Nan ne?
Eh, gidan ƙannena ne.
Nan suke zaune?
Eh.
To su ƙannen ki ɗin sana'a me suka yi?
Kayan tuta.
Kayan tuta ne?
Eh.
Shi mijinki bayan kin samu matsalar rabuwa da ke ne ko kuma ya faru?
Wallahi bai rabu da ni ba, amma wallahi babu ruwan shi da mun ci da ba mu ci ba.
Duk da kina da wagga matsalar?
Wallahi tallahi ku.
To ke ɗaya a gare a matsayin mata ko yara?
Wallahi mu biyu a gare mu. Mu biyu a gare shi, amma wallahi kowa ta kai ne ya kai.
Tun lokacin da a can baya haka yake gare ki ko kuma daga baya abun ya juya?
Haka ya juya man baya da baya.
Bayan gaban ya same ki?
Eh.
Yanzu ya sake ki ne ko dai?
Bai sake ni ba.
To yanzu ya ka ɗaukar ɗaya, to yanzu ya rayuwar ki ta kasancewa?
Wallahi ni ɗan uwana shi ɗan ɗauki lalura ta, sai kuma na in zauna garka in samu wanda ya taimaka mai in samu abinci.
Ya kika jin rayuwar ki yanzu?
Eh.
Ina 'ya'yanki suke?
Ɗana guda ne.
Dama ɗan ɗa guda kin ka taɓa haihuwa ko?
Eh, wallahi ɗana guda.
Shi ɗaya kin ka taɓa haihuwa ko dai akwai wasu da kin ka?
Ɗiya shidda, amma shi ɗaya ya tsaya man.
Duk sun rasu.
Duk sun rasu.
To ina shi shekara ta nawa ɗan naki?
Shekara ta 9.
A duniya.
Eh.
Yanzu me babban baƙin cikin ki da tashin hankalinki?
Ni dai wallahi babban tashin hankali na ƙahon ga da hannuwa na.
Me kike so a maki?
A gyara ma hannu da ƙafa su nika biɗa ga jama'a.
To wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ga wannan bidiyo ya zo a taimaka maki a kai ki asibiti?
Wanda
ci gaba da ya maki gashi.
Don Allah, don Annabi, wanda adda shi don Allah ya taimaka min a mini gyaran hannu da ƙafa da albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Idan wani ya ganki ya zai ga wannan bidiyo yana so ya taimake ki, a wace unguwa kike a cikin garin Gusau?
Gangaren 'Yan Kihi.
Ana a wace mi a sunan unguwar?
Gangaren 'Yan Kihi a sunanta.
A nan Sabon Fege, Gusau, jihar Zamfara ko?
Eh.
To a gidan wa za a ce yadda za a gane ki an zo?
Gidan marigayi Alhaji Maharazu.
Da zarar an ce Alhaji gidan marigayi Alhaji Maharazu.
Eh, insha Allahu.
To Allah shi taimake mu ya samu dace.
To amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.